Rahim. Barka da zuwa Jaruma Novel TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta kawo muku wani sabon littafi ne mai suna Tani da Manu, wanda Sarat Alƙasim Maman Nusaiba ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin wannan littafi na Tani da Manu ya kunsa. Tani da Manu, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jihar Yobe, ƙaramar hukumar Faka, cikin garin Goge. Mai garin garin yana da mata biyu, Amina, amma ana kiranta da Iyatu. Sai Salaha, ita ma ana kiranta da Ladiyo. Da kuma yara biyar, Sa'id da Mukutar da Ya'u, sai mata Hansatu da Hadiza. Iyatu tana da yara uku, maza biyu mace ɗaya. Sa'id shine babban ɗansu a gidan, sai Hadiza ita ke bi mishi, sai Muktar. Ladiyo na da yara biyu, Ya'u da Hansatu. Tunda suka taso yaron kansa a haɗe yake, saboda mai gari baya bari ko da sayin sa su yi a tsakaninsu. Idan ka zo gidan ba za ka gane wannan ɗan waye ba, sai in har su suka faɗa maka. Sai da ya taso da son karatu, kuma da yake shine babba a gidan, duk ya saka su a boko da Islamiyya. Hakan ya yi wa mai gari daɗi matuƙa. Suna gama karatunsa a ƙauyen, Sa'id ya ce shi fa zai koma birni da karatu. Mai gari ba dan ya so bai yi magana daga gwamnati aka ɗauke shi zuwa garin Yobe. A nan ya ci gaba da karatu da Muktar, shi ma ya gama nashi, Sa'id ya zo ya ɗauke shi. Ya mai da shi can birni. Haka shi ma Ya'u da ya gama karatunsa ya dawo wajen su Sa'id. Haka suka ci gaba da rayuwa, da an yi hutu suke dawowa gida, idan kuma lokacin damuna ne su dawo su yi noma. Duk da mai gari yana ce masu ba sai sun zo ba, amma da an yi hutu sai sun zo sun taimaka wa mahaifin nasu. Sa'id ya ga 'yar gidan liman ya ce yana so. Babu musu aka saka masa biki ranar. Iyatu kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Mai gari ya ce to su Muktar su ma su kawo wanda suke so ko a masa auren zumunci. Yawu ya ce shi fa ba zai yarda a mishi auren gida ba, yana da budurwa a birni. Shi ma Muktar ya ce haka. Mai gari ya buga wa abokinsa na can ya ce ya je ya nema wa ɗiyansa aure a gidan 'yan matan da suke so. Haka kuwa aka yi, abokin mai gari ya je ya nema masa auren, babu wata matsala. Sai aka saka bikin nasu duka lokaci guda. Lokacin bikin na yi aka sha biki, aka kai amare gidajensu. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin zaman lafiya, gidansu ɗaya kowa da fatansa. Matar Sayyid ta fara samun ciki, ai kuwa sun sha murna. Dandana aka shiga bata kulawa. Lokacin haihuwa na yi ta haifo ɗanta namiji, ranar suna yaro ya ci sunan mai gari Ibrahim. Lokacin da Ibrahim ya isa ya iya ta so a basu Ibrahim, amma sai uwar yaron ta ce su bari in ta haifi wani za ta basu. Hakan yasa suka haƙura da Ibrahim. Bayan wasu shekaru kowaccensu ta haihu, matar Sa'id mai suna Rahama tana da yara uku, maza biyu mace ɗaya, Ibrahim da Khalifa. Sai autarsa Amina, saboda sunan Iyatu gare ta. Ai kuwa ta ce sai an bata ita. Ba musu Rahama ta ba wa Iyatu Amina, nan take kiranta da Tani. Matar Muktar mai suna Dausiya, ita kuma yaranta biyu, mace guda namiji guda, Usman da kuma Kausir. Tunda aka haifi Usman, mai gari ya ce tunda sunan baban shi ne a basu, ba dan taso ba ta basu Usman. Tunda aka kai shi ƙauye suke kiran shi da Manu. Matar Ya'u mai suna Igilima ita ma yaranta huɗu, Aminu da Khadija da Hassana da Usaina. Haka suke rayuwarsu cike da farin ciki. Tani da Manu kuwa sun zama ciwon ido a ƙauyen baki ɗaya. Ba sa jin magana kamar ɗiyan Allah ba na haihuwa, kuma mai gari ne ya ɗaure musu gindi, baya son laifinsu. Manu shekarar shi 16, ita kuma Tani shekarar ta 11. Wannan kenan. Mai gari ne ya fito daga ɗakin shi, bakin shi da wani zabgegen asuwaki yana ta goge bakinsa. Wannan rawani shi ma an yi shi a gaban goshi. Ga ƙujejiyar rigar shi da take jan ƙasa, idan yana tafiya sai ya yi ta share hanya da ita. Hanyar fita ya nufa, sai da ya zo bakin ƙofar gida ya ce, "Iyatu, wannan ɗumamen ya ji daddawa da magi, kuma ki yi sauri a kawo min shi nan bakin ƙofar gida ni da Suleiman. Wai Iyatu, ba ki ji na ne? To na dai fita." Bai ƙarasa ba ya ji an bangaje shi, kafin ya ɗago aka bi ta kan bayan shi, ji kake ƙas. Ihu mai gari ya saki, bai kuma dawowa ba aka bi ta kan kafar shi. Jiyowa ya ga Tani ta yo sufa tana zuwa wajen shi, ta tuje mishi rawanin shi, ta yi gaba a guje ta shige inda Manu suka shiga. Mai gari ya yi rashe-rashe sai nishi yake saboda bayan shi na mishi ciwo. Face majina ya janyo rawanin sa ya goge hancin shi ya ce, "Wato yaran nan baku da mutunci wallahi. Yanzu ni kuka yi wa wulakanci haka? To ba komai, bari dai na tashi kar ku kuma dawowa." Zama yana washe ƙafata bayana.
Jin ƙarar gudu ana 'yan rigirgin fitowa daga ɗaki, mai gari ya kwalalo ido waje. Ganin za su dawo kan shi, bai san lokacin da ya yi sufa ba, ya miƙe a guje ya faɗa ɗakin shi. Manu ya shiga gaba, Tani a gefen shi. Bintalo a baya ita da Furera da Guga. Manu ya ce, "Kun shirya?" Suka ce, "I, mun shirya, mu je zuwa." Manu ya ce, "Ɗaya, biyu, uku." Nan suka fita a guje suna ta falfala gudu. Duk wanda suka gamu da shi a hanya to bangaje shi za su yi su yi gaba. Babu ruwansu da su tsaya. Liman ne ya shawo kwanar zuwa gidan mai gari, su Tani da suka tafo kamar wasu dawaki in suna tseren gudu. Suna haɗuwa da liman suka ingiza shi ya baya, suka bi ta kanshi suka wuce. Da ƙyar liman ya tashi yana faɗin, "Wannan yara kun ishi mutanen garin nan. Ba dama mutum ya yi magana mai gari ya rufe kada masifa, baya son laifinku." Kamar ɗan kaciya liman ya rinƙa tafiya har ya ƙaraso ƙofar mai gari. Mamaki ne ya kama shi ganin mai gari bai fito ba. Sallama ya gidan, Iyatu ce ta fito tana faɗin, "Waye yake sallama?" Liman da ya riƙe ƙugun shi saboda zafin da yake ji ya ce, "Ni ne Iyatu, ni ne mai gari fa." Iyatu ta yi dariya ta ranga da kota ta ce, "Ai in gaya maka mal liman, mai gari fitsararrun yaran nan suka yi yar tsere a kan shi. Ni wallahi ko a jikina, tunda shi ya ɗaure masa gindi suke abin da suke so a garin nan." Dunduna kai liman yayi ya ce, "Kai Iyatu, ke ma fa baki da mutunci wallahi. To me ne yin gudar kuma?" Iyatu ta turo ɗan kwalinta gaban goshi ta harari liman ta ce, "Ai in dai akan wannan yaran ne, duk abin da suka yi wa mai gari sai dai na mashi dariya, tunda shi yake ɗaure musu gindi. Kaga ko babu abin da ya shafe ni. Kai Ladiyo, zo ki ji wani rainin wayo." Fitowa Ladiyo ta yi tana faɗin, "Ya Iyatu, lafiya kike kwaɗa min kira haka?" Iyatu ta ce, "Wai kin ji liman dan na yi dariya ya ce ba ni da mutunci. Ai duk abin da su Mana suka yi wa mai gari shi ya saya da kuɗinsa." Ladiyo ta ce, "Ƙwarai da gaske. Ai ina jin su naki fitowa, don haka na ma koma ciki na huta kar su dawo su mana wani muguntar." Mai gari ne ya fito yana gyara babbar rigar shi, riƙe bayan shi yayi ya ce, "Munafukai marasa mutunci. Wato dama kuna ji na ba wanda ya zo ganin me ya same ni. To shikenan, to alkur'an yau ba za ku ci tseren ɗan Lami ba. Kuma babu ruwanku da yaran nan mugaye kawai. Ke kuma Iyatu, ki je ki dafa min tuwon nan, Malam Liman mu je waje." Dariya Iyatu ta ce, "Aikin banza ka ji da shi. Dumame yanzu zan maka kuma tsire dole mu ci a gidan nan. To ina ruwanmu da wasu yara?" Fita mai gari yayi yana surfa faɗa wai sun takura wa Tani da Mana jikokin shi yaran albarka. Su Manu ba su tsaya ko ina ba sai a jikin wata babbar bishiya ta mangwaro. Bintalo ta ce, "Kai ku kalla, na yi kyau kuwa?" Kallanta suka yi, ta sa rigar atamfa kala daban, zanen ta kuma na Aisha Buhari. Dan kwali kuma irin mai sulɓin nan. Wannan fuskar ta sha kwalliya, bakin nan ya sha jan baki. Ga wani gira da ta zabga kamar kura. Dariya ma ne ya ce, "Alkur'an kin haɗu Bintalo, ai yau idan muka je makaranta sai kin yi saurayi." Wani farar Bintalo ta yi da ido jin an ce ta yi kyau. Tani ta kalli Mana kamar za ta yi kuka ta ce, "Manu na, ni ma na yi kyau ko?" Manu ya ce, "To Tani, bari na duba na gani." Kallon ta ya so mai daga ƙasa har sama, ta sha kwalliya ta yi girar ta har ta haɗe daga gaba, a kumatunta ta yi ɗigo-ɗigo, kowane kunci ya fi 10. Ɗan ƙaramin bakinta ya sha baƙin kwalli sai maiƙo yake yi. Ta saka kwalli a idonta har bakin idonta baƙin kwallin. Jikinta kuma riga kala daban ta atamfa, siket ne shi ma na atamfa kala daban. Takalminta ƙafa ciki ta saka wata doguwar safa har gwiwa. Sosai kwalliyar ta yi wa farar fatar ta kyau. Ta yi tsikiya da mayafinta a ƙugunta. Kasancewar ta doguwa fara sai ta yi mungun kyau sosai. Mani ya ce, "Ha ha, sai kin yi Tani na, aikin fi kowa kyau, bari mu ga Furera ma." Tsalle Tani ta yi ta ce, "Ye, sai ni Tani ta Manu." Rawa ta taka tana karkaɗa ƙugu. Furera ya soma karewa da kallo. Ita ma kamar su Tani yadda suka yi ado, ita ma haka ta yi, fuskar ta sai walƙiya take. Saboda man da ta shafa da kayanta da na Bintalo iri ɗaya ne. Ita Bintalo ta sa riga, Furera ta sa zane takun kalar ɗaya. Ita Furera ta sa riga, Bintalo ta saka zane. Abin dariya in ka gansu kamar wani 'yar lela. Goga ya ce, "Wannan wanka ya yi abokai, ku tashi mu je kar malamin mu ya zo, kun san wannan bai raban ba mutunci ba ne da shi." Mani ya ce, "To ya muna wankan namu yayi, ba na so a raina mu fa." Shi ma da hular shi zanna sai rigar shi ta atamfa iri ɗaya da siket ɗinta ne. Wandon kuma irin yadin Fulani mai zanen nan rakatam. Takalmin shi irin na Tani kafa ciki shi ma da safar kafa har gwiwa. Shi kan Goga ya sha doguwar hular nan kamar maroƙi da rigar shi babba ta yi a saka biyan shi, amma haka yasa yake ta yawo a cikinta. Takalmin shi irin na sojojin nan wanda yake har gwiwa. Wajen shi kuma Ya saka wata sarƙa fara, idan yana tafiya sai take ba da sauti kacacau kacacau. Abin dai sai wanda ya gani. Kamayya suka yi dukansu suka nufi makarantar da ke can gaba da su kaɗan. A hanya suka ga wasu sun koma gefe suna fitsari. Mani ya dawo baya ya ce, ku zo mu ga duwawu baƙaƙe kamar gawayi. Dariya Bintalo ta yi ta ce, kut wannan mutane ka gansu wasu sun kuma sun kuma, to ya sun yi ukun mu. Tani ta ce, hun wannan mutanen kamar fa irin samudawar nan da iya take ba mu labarin su, kin tuna? Ganin sun yi gaba ya sa ta bi su da gudu. Mutanen suna fitsari suka ji ana faɗin, ye mun ga duwawuka baƙaƙe. Ye ku zo kowa ya kalla. Da sauri suka tashi, shi ɗayan ma a jikin shi ƙarasa fitsarin. Mani ya tsare su ya ce, uban waye ya ba ku izinin yi mana fitsari a gona? Ko kun san gonar waye nan da kuka shiga? Kallon su suka yi, ɗayan ya ce, o dama ai mun ji labarin ku hatsabiban yara kawai. To mun yi. Tani ta yage baki ta soma kuka. Ƙarya tana faɗin, Mani kana gani suke zagin mu ko ba za ka rama mana ba? Ni dai wallahi yau in muka je dandali ba za mu yi rawa da kai ba. Da sauri Mani ya ce, taf ai yanzu zan rama miki kin ji. Yana faɗin haka suka rinƙa watsa musu ƙasa suna musu ihu barayi. A guji suka bar wajen sai karo suke suna faɗuwa. Amma saboda mugunta irin ta su ba su ƙyale su ba. Sai da suka raka su har bakin famfon garin tukun suka dawo. Suna zuwa makarantar ba su kula kowa ba, shi kanshi malamin tsoron su ne yake dan ya lura ba su da mutunci. Shi yasa ko sun yi latti baya kula su. Idan ko ya ce zai yi magana to fa sai sun mishi wani muguntar. Da dare suka shirya zuwa dandali, sun yi kwalliya, an sha ɗamara a ƙugu. Sun gama shiryawa suka je wajen mai gari suka ce ya ba su 50 za su tafi dandali. Mai gari yana washe baki ya ce, a wannan kyau haka bari na duba. Sai da ya fyace majina ji kake fi ya fesa wa Bintalo. Ai kuwa suka kama mata dariya. Haɗa rai ta yi ta ce ai za ta rama ita ma. 50 ɗin ya ba su kowa ₦10, Tani ce mai ₦20. Haka yake musu dama kullum. Fita suka yi suna murna sun samu kuɗin shan rake. Suna zuwa dandali ya cika taf sai su ake jira. Makiɗin ganga ne ya zo shine aka zagaye shi, 'yan mata na ta cashewa, samari suna musu liƙi. Da sauri suka ƙaraso cikin filin, maroƙin ya ce, he a dakata ga tawakar da ni da Tani da Manu sun ƙaraso. Dama su kaɗai ne ba su taka rawa ba. Su Tani kuwa sai wani hura hanci take jin ana wasa su ita da ƙawayen nata. Mani ya shigo yana ƙara maido hular shi gaban goshi, ya yi doro ya soma taku ɗaiɗai yana zagaye mai gangar. ‘Yan matan suka kwashi ihu suna faɗin, sai Mani na Tani sai kayi. Mai ganga ya gyara zaman ɗan hela ya ce, he a dakata da magana yanzu Tani da Mani za su zo su yi mana rawa a nan. Muna so wannan tawagar su ba da kala a nan wajen. Wajen ne ya ɗauki tafi ram-ram. Kiɗan aka soma yi, Tani ce ta fara shigowa, mai kiɗan ya soma kaɗa mata. Ga Tani ga Manu jikokin mai gari. Wannan kiɗan naku na daban ne, ga Tani ga Manu. Idan mai kiɗan ya ce ga Tani sai Tani ta riƙe ƙugu da hannu ɗaya, ɗayan hannun ta kama kwankwasonta sai ta yi takun rawa ta ba da ƙas-ƙas har sai ta kusa zuwa ƙasa tukun ta miƙe ta yi gaba ta ci gaba da rawarta. Manu ya zo yana mata liƙi 'yan biyar-biyar, wajen ne ya kwashi ihu ana ƙara zuga su. A daren nan sai da su Tani suka kai ƙarfe 12n dare tukun aka tashi daga wasa. Suna tafiya a hanya Bintalo ta ce, wai Tani mu fa gida za mu tafi kuma muna jin tsoron ku zo ku raka mu. Dariya Tani ta yi ta ce, kuturu lalle Bintalo ke raguwa ce kenan, ke har yanzu baki yi gado na ba duk zaman da muke da ke, lalle babu amana tunda kika kasa gado na na rashin tsoro. To yanzu uban wa zai raka ku gida? Ni dai alƙur'an ba zan wani je gidanku ba. In ban da kin raina ni ma ni da Manu tun muna yara muke tare da ku. Amma a ce kun kasa yin gadon mu na rashin tsoro, gaskiya kin bani kunya. Kuma gobe dole mu je mu ciro gwaiba da siyalo, idan kika ki zuwa kin san sauran zancen. Haka ta yi ta faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sai masifa take surfawa. Ita kuma Bintalo ta sunkuyar da kai kamar wata uwarta ce take mata faɗa. Manu ya ce Tani ki zo mu je mu raka su, ai ba komai idan suka yi ƙiyin gadon mu nan gaba to sai mu daina ƙawance da su. Tani hannun Bintalo ta kama tana jan ta sai sauri suke zubawa tana ta masifar faɗa wai su Bintalo sun ƙi yin gadon su na rashin tsoro. A ƙofar gidan su Bintalo suka tsaya, Tani ta ce jarababbiya maza ki shiga, wallahi idan kika ƙi zuwa da wuri gobe sai na miki wanka da ruwan kwata. Bintalo jin an ce za a mata wanka da ruwan kwata ta yi saurin faɗin a zan zo da wuri ma ni zan tashe ku a bacci, zan shiga ciki sai da safe. Kama ƙugu Tani ta yi tana banka mata harara kasancewar farin wata ne suna ganin juna. Sai da aka fi minti 5 suna tsaye Furera sai tangaɗi take kamar 'yar maye. Sai da ta shirya ɗan kanta tukun ta ce to ga rakenki, ta miƙa mata. Amsa ta za ta tafi. Hallau ta maido ta ta ce kin manta ga kulinki da kika bani ajiya, yanzu za ki iya tafiya. Cike da gajiya ta ɗan sunkuya ta ce na gode Tani da Manu, ikon Allah ba gaba da gaba ba ko da da baya sai mutum ya shirya.
Dan kundin uban shi. Wani kalar taku ta ne ta yi tana murmushi jin kirarin da Bintalo ta mata. Zanenta ta kunce, ta ɗauko sauran ƙulin, ta ɗauki guda biyar ta ƙara wa Bintalo, ta ce, "Na ji daɗin wannan kirarin, don haka ga tukuici." Godiya sosai Bintalo ta yi tana murna ta shige cikin gidansu. Kallon su ta yi ta ce, "To yauwa, yanzu mu je a kai goga sai kuma Furera." To suka ce. Mani na gaba suna bin shi a baya da zabgegiyar sandar shi kamar ɗan Fulani. Suna isa ƙofar gidan, ita ma aka bata rakenta da kulinta. Da yake tana jin bacci sosai, sai da safe ta musu kawai ta yi cikin gidansu. Gidansu goga suka isa, shi ma aka bashi rake da kuli tukun ya shige ciki. Saura su biyu ya rage, nan suka kamo hanyar gida. A bakin ƙofar gida suka tarar da wani mutum zaune da farar rigar shi. Mani ya ce, "Tani, kin ga kuwa abin da nake gani?" Dariya ta ce, "To wannan ai ya saba zuwa kullum, in za mu wuce sai mun gan shi a bakin ƙofar gida. Muddin dare ne to muna ganin shi. Ko dan uban waye oho yake zuwa yana tare mana hanya? Wannan ai rainin hankali ne ma," ta faɗa tana huci. Shi ma dariyar yayi ya ce, "I kuma fa haka ne, yanzu mu je mu yi masa dukan mutuwa tunda ya ƙi ya daina bibiyar mu." Ƙarasowa suka yi, Tani ta riƙe karanta babba mai ƙwari ta ce, "Kawai me yasa sai ka ga muna dawowa ka zo kake tare mana hanya ne? To kar ka ƙara tare mana hanya, matsa ka ba mu guri, banza kawai, na wanka maka tafi, kuma sai na haɗa ka da mai gari tunda kake bin mu." Shi ma Mani ya ce, "Yawa ‘yar uwa ta, faɗa mishi dai, dan yanzu sai mu yi mashi dukan tsiya, duk da ba ganin fuskarsa muke yi ba." Wannan dogon mutumin da suke zagi mai ɗago ya kalle su ba, kuma bai tanka musu ba, yana jin su ya shiru. Tani ta ce, "Malam, in ba za ka yi magana ba, matsa ka ba mu waje mu wuce." Jiyowa ta ce, "Manu, kawai mu bi ta kan shi mu wuce, tunda ya rena mu, ya san ko mu su waye a garin nan." Manu ya ce, "I, kawai mu je." Suna jiyowa suka ga babu kowa, wayan kamar ba wanda ya taɓa zama a ƙofar gidan. Tani ta ce, "Yaro, ba tsoro ba fa, za mu je, dan kayi layar zana ka ɓace. Manu, mu yi addu'a sai mu wuce, ka ga Ladiyo ta ce mana idan mun ga abin da ba mu yarda da shi ba, to mu karanta Ayatul Kursiyu." Mani ya ce, "Gaskiya ne, mu yi to." Hannu suka ɗaga suka yi bismillah suka soma karanta Ayatul Kursiyu, suna gama suka shiga cikin gidan. Mai gari ne ya fito ya ce, "Kai, su waye nan?" Mani ya ce, "Mai gari, mu ne fa har kake tambaya. Kuma daga dandali muke fa, shine muka ga wani ɗan renin hankali a bakin ƙofar gida." Mai gari ya yayo babbar rigar shi ya ɗauko doguwar sandar shi ya ce, "In ce dai bai muku komai ba ko? Yanzu yana nan ko ya tafi?" Dariya suka yi ganin yadda yake yawo a cikin babbar rigar. Mani ya ce, "Ai mai gari, ɓacewa ya yi, layar zana gare shi. Kuma dama kullum sai mun gan shi sai yake ɓacewa." Mai gari ya kwalalo ido waje yana dafa ƙirji ya ce, "Wani ɗan buhun uban ne a garin nan yake da layar zana ban sani ba? To zan sa a binciko min ko waye, idan ma wani abin yake son muku dan ya cutar da ku zan sani. In na kama shi, gobe idan kun dawo daga makaranta zan sa a yi muku tofi na kariya a wajen Malam Liman." Cike da jin daɗi suka ce, "To mai gari." Har sun tafi Tani ta dawo baya ta ce, "Wai mai gari, me yasa ka haɗa mu kwana ɗaki ɗaya da Manu?" To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.